Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Mutumin da ya kai harin da ya halaka mutane uku a jiya a nan London haifafen Birtaniya ne kuma sananne ga hukumomin leƙen asirin ƙasar. Shugaban riko na hukumar EFCC a Najeriya, Malam Ibrahim Magu, ya ce rashin tabbatar da shi a mukamin da majalisar dattawan ƙasar ta yi bai sanyaya masa gwiwa ba. 'Yan sanda sun bayyana sunan mutumin da ya kai hari a jiya a wajen ginin majalisar dokokin Birtaniya da ke nan London. Khalid Masood haifaffen Birtaniya ne kuma shekarunsa 52. Tun farko an yi wani zaman jimami a dandalin Trafalgar da ke nan London, inda sakatariyar cikin gidan Birtaniya Amber Rudd ta ce 'yan ta'adda ba za su yi nasara ba. Yanzu haka kuma 'yan sanda na ci gaba da bincika wasu gidaje a duk faɗin Birtaniyar, kuma tuni suka kama mutane takwas. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Majalisar Dokokin Birtaniya na cike da jimami a yau.
Mr. Speaker, yesterday
Kakakin majalisa, jiya aikin ta'addanci ya nemi ya daƙile mu. Amma a yau mun taru kamar yadda muka saba, kamar yadda waɗanda suka riga mu suka yi, kamar kuma yadda na baya da mu za su ci gaba da yi. Don mu isar da saƙon cewa ba ma jin tsoro, kuma ta'addanci ba zai taɓa sanyaya mana gwiwa ba.
An yi ƙasa da tuta a harabin Majalisar Dokokin don jimamin abubuwan da suka faru a jiyan. Jim kaɗan kamun ƙarfe 3 na yamma ne wani mutum ya kutsa kai cikin jama'a da mota. Wata mata ta kwaɗa kogin Thames, amma an tsamo ta da rai duk da cewa ta jikkata. Motar ta ci gaba da gudu inda ta bugi shingen ƙarhen da ya kewaye Majalisar Dokokin ta Westminster. Daga nan sai maharin ɗauke da manyan wuƙaƙe biyu ya hito ya ruga zuwa babbar ƙofar majalisar inda ya daɓa wani ɗan sanda wuƙa. Ya ci gaba da tunkarar majalisar, to amma an harbe shi yayin da yake ƙoƙarin kaiwa wasu jami'an hari. Sai dai ya hallaka mutane uku da suka hada da jami'in 'yan sanda Fama mai aure da 'ya'ya da Aisha Frade a asalin Spain da ke kan hanyar zuwa ɗauko yaranta biyu daga makaranta. Da ba Amurke Kurt Cochran wanda ya zo London don murnar cikarsa shekara 25 da aure. Tuni ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. 'Yan sanda sun shaida mutumin da ya aika aikar. Sunansa Khalid Masood, ɗan Birtaniya, kuma shekarunsa 52. 'Yan sandan da hukumomin leƙen asiri sun san da shi saboda an sha samunsa da aikata mugayen laifuka, amma ba masu nasaba da ta'addanci ba. A daren jiya jami'an tsaro ɗauke da makamai sun kai farmaki a wurare da dama a Birtaniyar kuma sun kama mutane takwas. Hukumar leƙen asirin cikin gidan Birtaniyar ta MI5 tana da bayanai kan 'yan ƙasa fiye da 3,000 da aka san suna da alaƙa da mugun ta'addanci.
Al'amura sun sauya sosai. A da ana sa ido ne kan irin nakiyoyin da aka hada a gida. To amma a yanzu an mai da hankali ne akan motoci da wuƙaƙe. Zai yi matuƙar wahala a iya bankaɗo irin wannan harin saboda yana da sauƙin kaiwa sosai.
A halin da ake ciki, an tsaurara matakan tsaro sosai a London. Wani babban ƙalubalen da ake ƙara fuskanta shine na samar da cikakken tsaro ga jama'a tare kuma da kare 'yancin 'yan Birtaniyar na yin walwala wanda suke alfahari da shi sosai.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An harbe wani tsohon ɗan majalisar dokokin Rasha kuma mai sukar fadar Kremlin a birnin Kiev na Ukraine. Shugaba Petro Poroshenko ya bayyana kisan Denis Voronenkov da cewa ta'addanci ne daga gwamnatin Rasha. Sai dai Rashar ta ce zargin bashi da tushe. Maharin wanda ya ji ciwo a lokacin harin ya cika a asibiti. An kama wani Bafaranshe ɗan asalin arewacin Afirka a birnin Antwerp na Belgium.
bisa zargin afkawa wani taron jama'a da mota. Jami'ai sun ce ya tuka motar ce da gudun tsiya kan titin Domiya, wanda shine mafi hada-hadar kasuwanci a birnin. Babu dai rahoton samun raunuka, amma an gano wuƙaƙe da wata bindiga marasa haɗari a cikin motar. An ƙaddamar da wani gagarumin atisaye na sojojin ruwa a Ivory Coast a matsayin wani ɓangare na yaƙi da 'yan fashi a kan teku da kuma masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Ya haɗa sojin ruwa daga Afirka da Turai da kuma kudanci da arewacin Amurka. Masu safarar miyagun ƙwayoyi daga kudancin Amurkar dai suna bi ta yammacin Afirka ne domin kai hajarsu zuwa Turai. Shugaban riko na hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta Najeriya EFCC, Malam Ibrahim Magu, ya ce matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na ƙin amincewa da tabbatar da naɗinsa a matsayin shugaban hukumar ya ƙara mashi ƙaimi ne maimakon karya mashi gwiwa. Malam Ibrahim Magu ya bayyana hakan ne cikin wata hira da Ahmad Abba Abdullahi. Amma ya fara ne da yin bayani kan abin da ya kawo shi nan London.
Zo particularly maganan sace-sacen da aka yi wanda aka kawo wannan country, wannan ƙasar.
Wannan ƙasar.
To muna nan muna magana, muna bin gindin abubuwan, muna ƙoƙarin cewa a mai da kuɗin nan, a ba mu kuɗin nan, kuɗin nan a mayar, kar a ɓata lokaci, because ɓacin lokacin yayi yawa. Saboda tunda an san cewa kuɗin nan na haram ce, to a mayar ma jama'a kuɗinsu.
Ko za ka iya kiyasta mana yawan kuɗaɗen da kuka karɓo ya zuwa yanzu?
Ka san akwai kuɗin kashi-kashi ne. Akwai kuɗin da aka samu, an samu final forfeiture daga wajen court.
Wato an ƙwace.
Akwai An ƙwace gaba ɗaya, an gama shari'a, wanda gwamnati za ta iya amfani da ta. Akwai kuma wanda tana nan temporary forfeiture, wanda kuɗin tana nan ajiye, an riƙe ajiye sai an gama zancen kotu.
An riƙe.
So kaga da irin property da irin kuɗin da aka samu.
Wataƙila ko za ka yi magana akan batun shin kamar ɗaruruwan biliyoyi ne ko kuwa naira ko kuwa tiriliyan ne ko kuwa ɗaruruwan miliyoyi ne?
Zai kai wajen $9.8 billion.
Wato wajen dala biliyan 9 da wani abu.
Yes. In ka duba property da kuɗin da aka yi temporary forfeiture wanda suna banki, suna nan a rufe a banki, wanda kuma kashin da aka samu aka sa recovery account da kuma wanda aka yi final forfeiture.
Yayin da ake waɗannan abubuwa sai ya kasance kuma gashi majalisa an miƙa sunanka a karo na biyu, shugaba Buhari ya miƙa, amma kuma majalisa sun yi watsi da wannan batu na tabbatar da kai a matsayin shugaba na wannan hukuma gaba ɗaya. Ya kaji da wannan mataki da suka ɗauka?
To ai magana ce wanda ba ta da taushi. Maganar da suke faɗa har yanzu har gobe ba wani wanda ya taɓa rubuta a rubuce ya yi complain against nawa na yi wani abu da bai kamata ba.
Kamar wannan ya karya maka gwiwa a yunkurin da kake na wannan yaƙi da cin hanci da rashawa?
Wallahi bai kashe gwiwata ba, bai kashe gwiwata ba ko kaɗan. Aiki ne shugaban ƙasa ya ce ni kuma duk lokacin da ya gaji zan tsaya.
Amma kai wannan bai sa ka ji kamar ka ce ma ka sauka ka huta ba?
Ko kaɗan. In fact ya bani gwiwan ma mai fighting sosai.
To a fagen wasanni kuma yau ana karawa da dama ta cancantar zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi baɗi a Rasha. Wani wasan da ke jan hankali shine tsakanin Argentina da Chile. Argentina dai na a matsayi na biyar ne a rukunin kudancin Amurka, amma idan ta yi nasara a yau za ta zama ta huɗu, abin da zai ba ta damar zuwa gasar ta cin kofin duniya. Sabon kocin 'yan wasan ƙwallon ƙafar Ivory Coast Marc Wilmots ya ce yana son ya shawo kan Yaya Toure don ya koma bugawa ƙasar. Wilmots, wanda tsohon ɗan wasan Belgium ne, ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 2 a ranar Talata. Toure dai bai yi wasa ga Ivory Coast ba tun bayan da ya kai ƙasar ga ɗaukan kofin ƙasashen Afirka a 2015. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.